In ka ga gaba tsakanin wane da wane akan dukiya da zai sa a taɓa lafiya ko a taɓa dukiyar ko a yi rauni ko a cuci wani, hasada ce ta jawo. In ka ga tsakanin shugabanni da 'yan siyasa da masu mulki ya sa a kauda wane, a kashe wane, a ƙona abu kaza, a fasa abu kaza, a lalata abu kaza, hasada ce ta jawo. Idan ka ga tsakanin malamai a zagi wane, a ci mutuncin wane, a wulakanta wane, a zubar da mutuncin wane, a yi wane ne akan wane, wallahi hasada ce ta jawo. Idan ka gani a tsakanin kishiyoyi ya sa har abin da za a cutar, a kashe, a haukatar, a raba, a yi wace ce, hasada ce ta jawo. In ka gani a tsakanin yara ko a tsakanin yan uwa, min ba da an nazaga shaitanu baini wa baina ikhwati, hasada ce ta jawo. Shi yasa duk inda gaba take da tsananin hasada, da ita ake farawa har mutum ya fara jin bari yayi ko kar yayi. To shi yasa matattaran sharrin dan adam akan hasada ne. Allah ka raba mu da ita. Duk wanda Allah ya sa yake da maganin wannan ciwon, wanda ba sai ya sha ko an masa wa'azi ba, dama a ransa bai damu da kowa mai ya samu, kowa mai ya rasa ba, shi ya dogara ga Allah. In Allah ya bashi ya karɓa, in Allah bai bashi ba ya haƙura, wallahi wannan ya huta da duniyan nan.